Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar gangan kashi na 7. Suna zuwa kowa ya wuce part ɗin shi. Shi kuwa abincin da bai ci ba kenan a ranar, wanka ya shiga ya ƙara yi kafin ya fito, kan bed ya faɗa ba tare da ko shafa mai ba, ko bathrobe ɗin bai cire ba, da ita ya kwanta. Ita ma a nata ɓangaren wanka ta sake yi kafin ta haye kan bed ɗinta, sai da ta yi addu'o'i ta shafa kafin ta kwanta. Nan da nan bacci ya awon gaba da su. Kiran sallar farko ya tadar da su dukkansu. Wanka duk suka yi kafin su ɗauro alwala. Yana fitowa ya zura jallabiya kalar blue har da hulan wadda ake wa laƙani da taɓa ji hadisi. Falo ya fito direct waje ya yi wurin Friday ya nufa, da harshen Turanci ya tambaye shi a ina zai samu masallaci. Tashi kawai yayi, bin bayan shi ya har masallacin unguwar ya kai shi. Masallacin ɗan ƙarami ne mai kyau, ko ina a jikin shi ƙyalli yake kamar wanda aka sanya ruwan gold cikin aikin ginin shi. Shiga yayi masallacin, shi ko Friday waje ya tsaya har sai da aka idar da sallah kafin suka nufo gida tare. Fira suke a hankali wanda ni kaina sai da na ji matuƙar mamaki. Dan ni dai a iya sani na Oga Humaid da Ammi ko Abu kaɗai yake hira, sai gashi yanzu suna yi da Friday. Tab, lallai Friday ka ciri tuta. A cikin firar ne ya tambaye shi abubuwa da yawa, kuma alhamdulillahi ya ba shi amsa yadda yake buƙata. Bayan ta gama ta idar da sallah, kicin ta nufa, a Irish ta gani gefe ta ɗauko ta fere special Irish ta haɗa mai rai da lafiya. Sai da ta kammala komai kafin ta jera kan dining ɗin babban falo, dan so take ta gama breakfast ta wuce school don ganin tsare-tsaren school ɗin kafin ta fara zuwa lecture. Bedroom ɗinta ta wuce, wanka ta shiga. Bayan ta fito ne ta shafe jikinta da lotion mai kamshi. Kayan dai da ta saba sawa su ta ɗauko ta saka. Babban falo ta nufo. Shigowar shi falon ya ji kamshi na tashi, hakan ya sa ya nufi inda ya ga kulolin. Budewa ya wani kamshi ne ya daki hancinsa. Lumshe ido ya wata fitinanniyar yunwa ce ta fara taso mishi, har ji yake jikin shi na kyarma. Hakan ya sa ya ja kujera ya zauna, bai yi wata wata ba ya fara serving ɗin kanshi da kanshi, yana ci yana karawa har sai da ya ji cikin shi babu guri kafin ya sarara ma abincin. Fitowa ta tana gyara wuyar rigar jikinta. Ai numfashinta ne ya tsaya ganin shi zaune kan kujerar dining, ga plate ajiye da gaban shi. Shi ko bai ma san tana yi ba, sai jera ajiyar zuciya yake dan sosai ya cika cikin shi, ko tashi ya kasa yi. A zuciya ta nufo dining area din. Ta wutsiyar ido ya ga lokacin da ta nufo gurin shi a zuciye, a hakan ya sa ya saki wani munafikin murmushi. Tana zuwa kusa da shi ta ɗaga hannu kenan ya ɗago fararen idanun shi ya sauke kan fuskar ta. Bata ankare ba ta ji yayi wani irin shout yayi da ita. Tsakiyar falon ta faɗa, shi ko a jikin shi bedroom ɗin shi ya wuce yana kaɗa kai da yar waƙa, yana sakin wani munafikin murmushi wanda za a iya kiran shi da murmushin mugunta. Ita ko da sauri ta tashi, bin bayan shi ta da sauri. Tana zuwa saitin ƙofar ta za ta shiga kenan ta ji an bugo ƙofar da ƙarfi. Hakan yasa ya bige mata kai. Da sauri ta dawo baya tana dafe goshi don sosai ta bugu da ƙofar. Taba ƙofar ta yi, jin ƙofar gamne da alama ya sa key. Hakan yasa ta yi kwanciyarta ta fice. Direct bedroom ɗinta ta shige, gaban dressing mirror ta tsaya tana kallon goshinta da yayi ɗan tulluwa, kuma gurin yayi ja sosai. Fuskar ta ta nuna ɓacin rai. Ruwan zafi ta je ta tara a bathroom tare da ɗauko towel a bedroom ɗinta. Ta koma tare da zama gaban dressing mirror. Towel ɗin ta tsoma cikin ruwan zafin, a hankali ta ringa gasa goshin har kullun ya baje kafin ta fito falo. Zaune ta same shi yana kallon TV, bata ko kula shi ba. Ta nufi dining, sauran abincin da ya rage ta zuba a plate. Zama dai tana ɗan tsakura, bata wani ci sosai ba ta tashi. Fita ta yi daga falon zuwa surrounding ɗin gidan. Friday ta gani, da alama dai baya zuwa ko ina, kullum yana gida. Umarni ta mishi da ya kai ta school, da yake ya san komai game da su, hakan yasa ya tashi. Bin bayan shi ta tare da zama a backseat. Direct school ɗin ya nufa da ita. Ajiye ta yi tare da yi mishi umarnin tafiya, in ta gama za ta kira shi. Hakan yasa yana ajiye ta yi gaba. Ita ko school ɗin da ta fara zazzagayawa, sai da ta zagaye ko ina da ina, da yake kun dai san mutuniyar taku da tafiya kamar Bafilatana, hakan yasa bata sha wata wuya ba. Tana cikin tafiya ne wata makekiyar mota ta shararo da gudu. Wata matashiyar yarinya da ke gefenta tana tafiya, wadda da alama Bahaushiya ce cikakkiyar 'yar Najeriya. Motar ce ta zo dab da su har sai da ta gogar da yarinyar ta faɗi ƙasa. Sai kuma aka yi rashin sa'a yarinyar ta faɗi kan hannunta, wanda nan take ya karye. Jin azabar da bata taɓa ji ba ne yasa ta saki wata ƙara. Hakan ne ya jawo hankalin mutane kanta.
Da sauri yar gangan ta nufe ta, ta ɗago ta tai tana kallon fuskar ta. Ganin kamar ta suma ne yasa da ta gudu ta nufi gurin wani mai saida ruwa. Faro ɗaya ta ɗauko, ko biya ba ta yi ba, ta nufo gurin yarinyar. Ɓalla bakin kwalbar, ɓalla bakin murfin ruwan ta zuba ta dinga yayyafa mata. Doguwar ajiyar zuciya ta sauke, hakan yasa yar gangan kallon inda motar ta bi. Ganin motar ba ta yi wani nisa ba da su sosai, hakan yasa ta tashi a zuciye. Gurin motar ta nufa, waige waige ta fara yi. Iccen stick wanda ake buge cricket da ta ɗauka, tana zuwa ta rotsa wa motar da ke glass, tana zuwa ta rotsa wa motar, take glass ɗin motar yayi ratsa-ratsa. Masha Allah, jikin Kasim ya yi sauƙi sosai, don yanzu har ma an sallame su, inda ya ba ma maman shi labarin duk abin da ya faru. Hakan yasa suka baza jami'an tsaro domin a kama su Ferit. Sosai gidan nan gidan sosai sosai gidajen nan biyu suka cike da kewar 'ya'yansu, inda har a yau Alhaji bai faɗa wa Hajiya an ɗaura auren su Jidda ba. Duk da dai ita ma ta sani, amma bata taɓa barin ya gane cewa ta sani ba. Ɓangaren zumuncin su da su Ammi kuwa yanzu sun ƙara gyara shi sosai, don ba a sati ɗaya bai ziyarci ɗaya ba. Hakan yasa wata shakuwa ta ƙara shiga tsakanin su. Wani matashin yaro ne ya zo gurin da sauri, da alama shine mai motar. Yana zuwa zai finciko ta, ya kai hannu kenan ta juyo shi, ta juyo ji kake tas ta wanke shi da mari. Kamar marin ce ta jawo hankalin mutane, karar marin ce ta jawo hankalin mutane gurin su. Hakan yasa aka tattaru. Juyawa ta ta wuce abinta, shi ko ta bar shi da riƙon kunci. Wurin yarinyar ta koma, taimaka mata ta daidai kuma lokacin da Friday ya zo, don dama ta yi mishi waya. Motar su suka shiga da yarinyar. Kallo ne ya koma sama, kallon su ake ta yi ganin motar da suka shiga. Shi kuwa Asif da ya sha mari ya san dare kamar mutum butumi. Abokan shi ne suka fara zuga shi akan ya ma za a ce mace ta yi mishi haka. Shi dai bai ce komai ba har ta ɓace wa ganin shi. Banishin ɗin motar shi ma motar shi ya shiga ya bar school ɗin. Asibiti ta kai ta, sai da aka gyara mata karayar kafin suka koma da ita school ɗin, don hostel take zaune. Bayan sun ajiye ta, gida suka nufa. Shi ko oga yana can yayi baje baje tsakiyar falo yana kallo. Bedroom ta shiga, wanka ta fito ta shirya cikin kayan shan iska. Fitowa ta yi falo, tana fitowa idon shi a kanta, da sauri ya ɗauke idon shi a kanta yana astaghfirullah, dan ba kaɗan ya ji mugun gani ba. Fifita ya fara don wani irin zafi yake ji duk da esin da ke falon. Hakan yasa ya tashi ya shige bedroom ɗin shi don zai iya yin aika-aika a cewar shi. Ita ko bata ma san yana yi ba. Swimming ɗin da ke gidan ta nufa, shiga ta ta nutsa duka duka har kanta. Shi ko yana bedroom ɗin shi ta gurin window yana kallon duk abin da take. Mamaki ne ya kama shi ganin tafi minti 15 amma bata ɗago da kanta ba. Sai dai ga bululun ruwan alamar tana numfashi. Sai da ta share kusan minti 30 kafin ta fiddo da kanta daga cikin ruwan. Bayan ta fito, cikin gida ta nufa. Shi ko da sauri ya faɗa kan gadon shi yana lumshe ido. Wayar shi ce ta yi ringing, da sauri ya firgita. Wayar ya fara nema, can gurin dressing mirror ya hango ta, da sauri ya nufi gurin. Ɗaukar wayar yayi tare da karawa a kunne yana cewa, "Sweet I miss you a lot," ya ƙara faɗa a shagwaɓe. Ammi ce ta ce, "Miss you too, baby boy ɗina," ta faɗa tana yar dariya. Shagwaba ya fara zuba mata kamar ɗan goye. Biye mishi ta yi sosai don ita ma ta yi missing shagwabar ɗan nata. Sai da ta biye mai yayi shagwaba san ran shi kafin ta ce, "Ina fatan dai yanzu ba kwa wannan faɗan naku kamar dawakai ko? Dan na san da kun ci kun ƙoshi sai faɗa," ta faɗa da alamar serious tongue. Shiru yayi yana sauraron abin da take cewa. "Ba na son wannan faɗan da kuke, dan idan aka ƙara ban ka dai san mai zan ce, ba sai na ƙarasa ba." A firgice ya fara cewa, "To amma aikin san ita ce fa take tsokana ta, kuma ni dai gaskiya ki mata magana ta daina, in ba haka ba Allah sai ta raina kanta, dan ba na son abin da take mini," ya faɗa yana tafa hannuwa kamar mace. Sosai abin ya bawa Ammi dariya. Na dai faɗa maka ka kiyaye," ta faɗa tana ɗan murmushi. A haka dai suka ringa fira, sun daɗe sosai suna firar kafin su yi sallama. Wata muguwar yunwa ce ta addaba masa cikinsa, wani irin juyawa cikin shi yake. Ai da gudu ya sauko daga kan bed ɗin shi, jin yunwar tana neman yi mishi lahani. Main falo na gidan gaba ɗaya ya nufa, ganin kuloli a jere kan dining, hakan yasa da mugun sauri ya nufi dining ɗin. Bubbuɗe kulolin ya fara yi, ganin wayan ne yasa ran shi ya ɓaci. Lalle ma yarinyar nan mai take nufi bata yi girki ba?
Lalle zaki gane kuranki, ya faɗa yana yin part ɗinta. Da ƙarfi ya banka ƙofar falon. Zaune take kan kafet tana kallo tana cin popcorn da ita. Daga ita sai vest da bum shirt. Gashin kanta na liya-liya sai sheƙi yake, ta sake shi a baya. Juyowa ta tana mishi kallon baka da hankali, mutuwar tsaye. Gaskiya yarinyar nan so take ta kashe ni, ya faɗa yana haɗiyar miyau. Lafiya? Ta faɗa fuska a haɗe. Shi ma haɗa fuskar ya ce, ke yar daba, kar ki zo da rainin hankali, ina dinner ɗina? Ya faɗa banka mata harara, yana banka mata harara. Aure da kake yi da zan yi maka girki? Kar ma ka yaudari kanka, don ko aure na kake ba zan yi ma katon banza girki ba. Ta yi tsaki ta karasa da jan tsaki tana ci gaba da kallonta. Wani irin fisgo ta yana dalla mata mari sosai, marin ya shige ta. Hakan yasa kafin ya ɗauki hannun shi ita ma ta dalle shi da mari kyawawa guda biyu, dama da hagu. Dambe ne ya kaure tsakaninsu sosai kamar ɗaya zai kashe ɗaya. Shi ko oga cewa yake, ni dai kike cewa katon banza ko? Sannan kika min tsaki har da mari na, wallahi sai kin gane baki da wayo tunda ke yar iskar yarinya ce, kamar ni zaki dinga yi wa haka, ya faɗa yana nishi. Ba fa za ka raina min wayo ba, in dai baka da mutunci ni ma wallahi ba zan yi maka mutunci ba, ta faɗa tana nishi ita ma. Kowa ya ɗanɗani ɗan uwansa, sai juyi suke tsakiyar falon, kowa ya kasa kada kowa, sai kiciniya suke. Wallahi sai kin yi min girki, dama dan mai kika zo? Saboda ki yi min girki da kula da ni, ya faɗa yana rankwasar mata kai. Lu ta tafi ta zube ƙasa a sume. Mamaki ne ya cika shi daga yaron kwasar mata kai sai suma. Lallai da sakel bai karasa zancen zuci ba da yake ba, ya ji ta fasa wata uwar ƙara ta taso a firgice. Ke lafiya haka? Ya faɗa yana jijjiga ta. Ihu take sosai tana birgima. Kafar ta ce ta yi mugun buguwa da kan center table, amma kwata-kwata ko zafin bigewar bata ji ba. Hakan ya tabbatar mashi da ba ita kadai bace. Hakan ya sa ya riko kanta tare da fara yi mata karatun Alkur'ani mai girma. Volume ɗin ihun ta ƙara tana buga kanta a ƙirjin shi tana mutsutsukawa, alamar tana jin zafin karatun da ake yi. Bai damu ba, ya ci gaba da yi mata karatun sai da ya yi kusan shafi 10 cikin Suratul Baqara kafin ta fara tsagaita kukan. Shi ma a hankali ya koma yi mata karatun cikin gwaninta da zazzakar muryar shi. Tun tana kuka a hankali har ta yi a jikin shi, duk jikinta ya saki alamar bacci ma ya ɗauke ta. Kasa janye ta yi daga jikin shi, sai ma ƙara rungume ta a jikin shi da yi. A haka shi ma bacci ya tafi da shi yana rungume da ita. Bacci suka yi sosai har bayan sallar la'asar shine ya fara tashi. Yana da kallo ya bi jikinsu da shi, ganin yan rigar da ke jikinta duk ta nannaɗe ta dawo gurin cikinta ne ya sa ɗin shi wani irin mugun harbawa sakamakon ganin santala-santalan cinyoyinta da ke waje. Da sauri ya rufe idanun shi yana jan wani goron numfashi mai cike da feelings. Da sauri ya janye jikin shi da ta yi matashi da ta yi matashi da cinyar shi. Hakan kuma yasa ta buga kan ƙasa. A hankali ta fara buɗe idanuwanta da suka yi mata mugun nauyi, sun yi luhu-luhu kamar wadda ta ci kuka ta gaji. Akan fuskar shi ta sauke idanun nata a hankali kuma ta dafa kanta da yake mata azababban ciwo wanda take ji kamar zai bare saboda ciwo. Ganin kallon da yake wurga mata ne yasa a hankali ta shiga kulle idanunta, sai da ta rufe su ruf kafin ta fara sauke numfashi da azabar ƙarfi, alamar ciwon da kan ke yi yayi tsanani da yawa. Tashi yayi ya wuce bedroom ɗin shi, ita kuwa a nan ta ci gaba da kwanciya don ko buɗe idanunta ta ji take kamar za su faɗo saboda ciwon kai. Addu'o'i ta ringa yi cikin zuciyarta. Ta daɗe sosai kafin ta dawo cikin hayyacinta, dan da har ta fara fita a hayyacinta. A hankali ta fara buɗe idanunta kafin ta fara yunƙurin tashi. A hankali ta tashi bedroom ɗinta ita ma ta nufa. Tana zuwa ta kwanta saman bed ɗinta tare da rufe idanu. Minti kaɗan da shigar ta bedroom ɗin ya shiga, hannun shi ɗauke da wani mug mai girma. Gurin bedside drawer ya tsaya tare da bubbuga pillow ɗin da ta ɗaura kanta a kai. Sanin shi ne yasa bata ko buɗe ido ba. A fusace ya fara cewa, ke bana son iskanci, sha-sha-sha marar kunya. Kina ji ina magana amma kika yi shiru da ni ko? To gashi nan ruwan addu'a ne, idan kin ga dama ki sha, in baki gani ba to sai ki zubar, ya faɗa yana dangwarar mata da mug ɗin akan bedside drawer ɗin ya fice abin shi. A hankali ta tashi, cup ɗin ta ɗauka tare da kafa kai, sai da ta shanye tas kafin ta ajiye cup ɗin ta sake kwanciya. Yana fita daga bedroom ɗin nata kicin ya nufa. Jollof rice ya shiga haɗawa wanda da ka gani ma a ido Ka san ba ƙaramin daɗi za ta yi ba. Sai da ya gama tas kafin ya kai dining ya ajiye. Gidan ya shiga gyarawa don komai ya hargitse, don duk yinin ranar gidan bai samu gyara kirki ba. Cikin minti kaɗan gidan gaba ɗaya ya ɗauki ƙamshi da yarari, ba inda ba a gyara ba, ba inda ba a gyara ba, ko ina yayi kwal. Bayan 3 hours zazzaɓi ne mai zafin gaske ya ƙara rufe ta, haƙoranta har wasu na haɗuwa da wasu tsabar buguwa. Ganin har dare shiru bata fito ba ne yasa duk sai ya ji ba daɗi, hakan yasa ya nufi ɗakin.